Miliyan 5 ya bani na zo nan garin ni kaɗai. Biya na yayi, wallahi biya na yayi. 5 million ya bani in zo in ga aikin Bagon, saboda ya san in bai biyan ba, tun da dai ba ubana ba ne shi, ba zan zo in gani ba. Iyakaci ina da kacen ci gaba da tura sako. Kuma mu ma karnukan yan siyasa ne, amma police dog. Ka san akwai police dog, akwai karen gida.
Wani zai ce, menene dalilin da ya sa na sa malaman Najeriya tare da fastoci a yayin da suka yi ziyara fadan shugaban ƙasa? Eh, tabbas akwai dalilin da ya sa na sa malaman Najeriya a wannan hoto. Kamar yadda kuka ji wannan wato ainihin shahararren ɗan TikTok Aminu J-Town yake bayyana cewa naira miliyan 5 aka bashi domin ya je garin wato Niger domin a bayyana masa irin ayyuka da gwamnan jihar Niger ya yi sakamakon ƙalubalantar gwamnan Niger da suke yi a social media. Ba ma iya shi kaɗai ba, an gayyaci dukkanin TikTokers, 'yan social media matasa, suka je har jihar Niger, aka yi musu bayani game da ayyukan da wato gwamnan jihar yake yi, bayani na baki. Sa'an nan aka zaga da su domin a nuna musu don su daina wato ainihin bayyana abubuwa na wato ainihin kurakurai da ƙalubalantarsa kan rashin aiki da sauransu. Ku ji muhalli shahid, babban dalilin da yasa na sa hotunan malamai shine, da dalilin da yasa kuka zan yi wannan tsokaci shine wannan kuɗi da aka ɗauka aka basa naira miliyan 5 shi kaɗai, wanda naira miliyan 5 ɗin nan inda malamai ne sai an tara malamai 10 sai a ba su miliyan 5, an mutunta su kenan. In ba a tara malamai 20 ko 50 ba aka ba su dubu ɗari ɗari ko wani abin da ya kama da haka. Yana da kyau malumanmu su yi nazari mai kyau. Kwanaki ne fa gwamnan jihar Niger nan ya fito ya yi wata magana, wadda wannan magana da ya yi akwai kuskure a ciki, duk da cewa ba ahalus sunna ya nufata ba, Lakurawa, 'yan ta'adda, 'yan Boko Haramun duk su ya nufata, amma kuma sai yake ba da kariya ga abin da bai tabbata ba cikin addinin Allah. Haka ya bayu duk wanda ke kalubalantar Salatul Fatih ya fito ya bayyana kuskuren gwamnan, amma gwamnan ko gizau bai fito ya yi ƙarin bayani domin gyara zancensa a ƙara fahimtarsa ba. Saboda menene? Baya tsoron tajirihin malamai, baya tsoron malamai su ƙalubalance shi, baya tsoron bakin malamai, ya fi tsoron bakin 'yan social media. Ga 'yan social media an nemo su da kuɗi, kamar yadda ka ji Aminu J Town ke bayyanawa, domin a zo a rarrashe su, a nuna musu aiki da abubuwan da yake yi domin su daina sukansa ga baki ɗaya. Abin da nake so darasin da malamai ya kamata su ɗauka a nan shine, tabbas akwai malamai kamammu masu mutunci waɗanda ba sa bambaɗanci, amma kuma akwai malaman da ke bambaɗanci da zub da mutuncin malanta, musamman a idon 'yan siyasa. Sai 'yan siyasa suka rena malamai, suka rena mambarorinsu. Saboda menene? Wasu daga cikin malamai suna da farashi, bi ma'ana suna da farashin ma mafi ƙarancin farashi. Yanzu ku dubi farashin shi wannan wanda ya ambaci kansa a layin karnukan 'yan siyasa, amma ya gwada menene shi fa a cikin karnukan 'yan siyasan kare ne mai daraja, police dog ne ko kuma kare wanda yake mafi daraja. To kaga idan muka ce za mu faɗaɗa maganansa, hatta daga cikin waɗanda suke iddi'a'in malanta akwai wanda ɗabi'unsu bai gaza ɗabi'un karnukan 'yan siyasan ba, balma ba ƙananan karnukan ba, manyan karnukan. Suna da'awa, suna yabo, suna jinjina, suna kamfen ma 'yan siyasan akan mimbarorinsu, suna kare 'yan siyasan ga dukkan harin da wasu za su kawo musu, kamar yadda su karnuka da sojojin baka na gidan siyasa suke yi. A lokacin da aka taɓa ɗan siyasa, sai karnukansa sai su shigo social media ko su je gidajen jaridu su ba shi kariya, su ƙalubalanci wanda ya zage shi ko ya bayyana aibin shi, su yi duk abin da za su yi. Sa'annan a lokacin da suke a lokacin wani lokaci kuma su je su yabe shi, su yi ƙarairayi da sauran abin da ya kama da haka. To kai malami, mai kai ka kare ɗan siyasa bayan yana da irin waɗannan karnuka masu kare sa? Daga lokacin da malami ya faɗa cikin ba wa ɗan siyasa kariya akan duk abin da ɗan siyasan ya yi, to ya faɗa sahun waɗancan waɗanda ake kiransu karnukan siyasa, ko ya sani ko bai sani ba.
Ko ya yadda ko bai yadda ba, domin lazimi ko kuma wato ainihin shaksiyan abin da ya mai da wancan karen ɗan siyasa shi ne dai wannan wanda yake iddi'a'in malantan ya sa wannan rigan ya fada a cikin wannan. Don an kira shi karen siyasa a wannan fage da irin ba da kariya da ke yi wa 'yan siyasan, to ina ga a wurin ba a saba lamba ba. Domin menene? Su 'yan siyasan me yasa ba su zamto karnukan malaman ba? Me yasa baka taba jin ɗan siyasa ya fito social media ko ya je gidan rediyo ko wani abu yana yabon wani malamin addini ba? Ka gani? To kai malami, me ya kai ka? Me ya kai ka? Saboda haka malamai su yi taka tsantsan. Kullum darajar su da kiman su zubewa yake a idon 'yan siyasa, suna mai da kansu suna da farashi. So dole a yi ta samun irin waɗannan matsaltsalu. Saboda haka jama'a, muna fatan Ubangiji ta Allah ya gyara mana. Mu dai malaman nan malaman mu ne, kuma muna ƙaunar su, kuma dole ne mu faɗa musu gaskiya domin ƙauna. Ba ma so a ce yau ɗan TikTok, ɗan rawa, ɗan banjo, matsiyaci, fasiki, yanzu a ce wai ya fi ka mutunci da kima a idon jagorori 'yan siyasar nan. Allah ya datar da mu, ya shirya da mu. Ga cikakken bayanin shi wannan matashi ba tare da ɓata lokaci ba. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing domin kallon dukkan shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya.
Nura Yarima miliyan 5 ya bani na zo nan garin ni kadai. Biya na yi, wallahi biya na yi. 5 million ya bani in zo in ga aikin Bagon, saboda ya san in bai biyan batun da dai ba ubana ba ne shi, ba zan zo in gani ba. Iyakaci ina da kacen ci gaba da tura sako. Kuma mu ma karnukan yan siyasa ne, amma police dog. Ka san akwai police dog, akwai karen gida. Anan shi. Eh to, am sunana Aminu Zeta, shine cikakken sunana kamar yadda kowa sani a social media.
Ranka daɗe, kai ma gashi ka ziyarci wato wannan taro na nuna wato irin ayyuka da gwamna Umaru Bago ya yi. Jiya an ba da lecture, an yi bayanai, sannan kuma wanda za su yi korafi sun yi korafi na tambaya. Shin ka gamsu da irin wayannan bayanan da aka yi da kuma irin ayyukan da gwamna Umaru Bago ya yi?
Eh to, kamar yadda ka faɗa jiya, labari aka ba mu a baki, amma yau ne aka tabbatar mana, za mu gane wa kanmu da ido da ido. So abin da ya kama nan hall ma, mun zo ne don mu ga abin da aka gaya mana jiya, kuma muna tabbacin wanda suka gaya mana ba za su mana karya ba. So muna da sa kyakkyawan fatan za mu ga fiye ma da abin da suka gaya mana, saboda sun yi magana a taƙaice ne, kamar yadda suka ce ba duk abin da za mu gani yau suka gaya mana jiya ba. So in Allah da muna fatan mu ga abin da ya fi abin da aka gaya mana.
To, ranka ya daɗe, bayan wannan akwai wani korafi wanda ku da kuka zo tun daga bakin junction ɗin Dikko zuwa Suleja zuwa shigowa cikin garin Minna. Akwai wani abu wanda kuka gani wanda kuka ga ya kamata a ce gwamnati ta kula da shi ko ba ta yi daidai?
Eh, gaskiya ina ganin a Najeriya ban taɓa bin lalataccen hanya irin hanyar Dikko, daga Dikko junction zaka taho Minna ba. So amma jiya wanda suke wakiltar gwamnati mun tambaye su, suka ce mana an sha bada aikin ana cinye kuɗin. To amma wannan ba hujja ba ne, saboda laifi na gwamnati ne, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Baka isa baka kuɗi ka ci a gwamnatance a ce ka fi ƙarfin doka ba. So har yanzu akwai sakaci na gwamnati, amma muna fata tunda mun ƙara kawo korafin al'umma matsayin mu na wakilan al'umma, Allah ya sa a gyara.
Wasu za su ce to tunda dai siyasa na ƙarasowa, zaɓe na zuwa, to za a iya cewa an yi amfani da ku ne a matsayin ku na celebrities na 'yan TikTok domin ku zo ku ƙara tallata wato gwamna Umaru Bago. Shin ya kake ganin wannan kasafi zai zo?
Eh, ba kasafi zaka ce ba, mu ba amfani ake da mu ba. Muna ɗaya daga cikin wanda muke kalubalantar gwamnatin nan cewa ba ta aiki. So korafin ne yayi yawa, shine gwamnati ta sa aka gayyato mu domin mu zo mu ga abin da muke zargin cewa ba a yin ba an yi. Kuma yau za mu gani, idan mun gamsu za mu je mu faɗa, an ba mu gamsu ba, ba ma tsoron kowa, za mu gaya mutane mu abin da muka zo muka gani bai kai hujjan da za a ce mana ana aiki ba. Amma mun ga abin da yake an yi aiki, adalci shine ka faɗa saboda ka ƙara ma wanda yake ƙarfin gwiwa ya ci gaba da yi. Wannan shine.
Amma zuwan da kuka yi, kuɗi aka ba ku komi?
Eh, biyan mu aka yi, ai ba yayan wani ba ne mu.
Wa ya ba ku kuɗi?
Nura Yarima miliyan 5 ya bani na zo nan garin ni kadai.
Saboda ku zo ku ga aikin da gwamna Umaru Bago.
Biya na yi, wallahi biya na yi.
Kuma ku je ku
5 million ya bani in zo in ga aikin Bagon, saboda ya san in bai biyan batun da dai ba ubana ba ne shi, ba zan zo in gani ba. Iyakaci ina da kacen ci gaba da tura sako. Biya na aka yi.
Amma baka ganin maybe kila dangantakan ko abokantaka?
Shi ai ba aikin banza yake ba, siyasa ce, kasuwa ce ta buƙata, ba aikin Allah ba ne.
Ranka ya daɗe, menene sakonka na ƙarshe?
Sako na na ƙarshe kawai a adalci, a sake kuɗi, kowa ya fanta ma kawai. Shine kawai, kowa ya fanta ma ya ji daɗin sa. Duniya kawai da kake gani, kowa ya ci rabon shi, mutuwa zai yi. Ina iya sako na kawai.
Shi yasa muka ganka da sabon mota.
A mu wannan ba komai bace cikin motocin da muke hawa. Allah ya rufa mana asiri ai. Kamar yadda muka gaya ma, muna harkar siyasa, kuma mu ma karnukan yan siyasa ne, amma police dog. Ka san akwai police dog, akwai karen gida. Anan shine.